Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mun kwana ne inda muka ji matsayin ma'aurata shine kuma bai taɓa kawo ƙararta ba. Yau gashi ita har yau tana zaune a gida tana neman wanda ma bai kai Idris ɗin ba, amma ta rasa. To masu sauraro, a nan nan muka dakata, yanzu zamu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Cikin kwanaki 4 Idris ya gama wa Safina duk wasu abubuwa na shiga makarantar, da yake abin ya zo daidai da lokacin da ake ɗaukar sababbin ɗalibai. Shi kansa Idris yanzu tausayin Safina yake, domin yadda ya ga duniya ta koyar da ita darussan rayuwa, kuma da alama ta hankalta, tun da gashi nan tana ladabtu da duk kawo daga rakiyar wasu ƙyale-ƙyalen duniya. Ranar da za su fara zuwa ɗaukar darasi, ta matsawa Idris sai ya kaita, shine kuma ya kaita, don yanzu suna matuƙar ɗasawa da shi. Ita kanta girmama shi take yi sosai, ta daina raina shi kamar yadda take yi a lokacin ƙuruciya. Suna sai zarce da ita ofishin shugaban makaranta, ɗauke zai ɗauka zaka ga wani babban mutum, amma ga mamaki sai tayi tozali da matashin iya sai bai wuce Idris ɗin ba. Yana da kamala da haibin Uzun ne sosai, sam ta kasa haɗa ido da shi saboda kwarjinin sa, sam bai yi kama da Hausawa ba. Baki ɗaya ya juya ya zama tamkar Balarabe, gaba ɗaya siffofinsa na malama ne. Da farko dai kallon tsoro yayi mata, amma daga bisani ta sake kallon shi a karo na biyu, sai ta ga kamar ta san shi. Ba ta gama tuno inda ta san shi ba, muryar ta ƙalƙale yana yi musu sannu da zuwa, muryarsa mai tamkar Laraba. Idris ya bashi hannu suka musabiha. Safina ta rusuna ta gaishe shi cikin girmamawa. Zauna can gefe guda tana sauraron suna hirar su Idris ta abota, sai dai ta lura duk rabin hirar Idris ne yana yin shi ne malamin da alamar shi yana wan magana. Bayan sun gama yin hirar su na Amina, sai Idris ya gabatar wa da Malam Safina a matsayin sabuwar ɗalibar da ya kawo musu. Malamin ya sake yi masa maraba da zuwa karo na biyu tare da sake jaddada mata wasu daga cikin dokokin makarantar, duk da cewa duk sun rubuce a cikin fom ɗin da ke ciki. Bayan dai shugaban makarantar ya gama yi mata bayanin dokokin makarantar ne, yayi mata tsaye da cewa, "Bismillah, muje mu nuna miki ajin da zaki dinga ɗaukar darasi." Safina ta miƙe kanta sunkuye, dan shi kuwa shugaban ya dubi Idris ya ce, "Ɗalibar nan kuwa tana matuƙar kama da mai ɗakin ka, haka dai ƴar uwa ce ko?" Idris yayi murmushi, "Ƙwarai kuwa, ƴar uwarta ce, kuma sunanta Safina." "Ƙwarai na tuna, da ashe Malam Safinatu ƴar ƙwalisa gidan su Rahama ce?" Suka yi dariya dukkansu, kana Idris ya ce, "Ita ce, amma yanzu ta sauya, ba Safinar da ka sani ba ce." Bayan sun fito daga ofis, sai malam ya ce, "Haka ne da kyau, gara da kayi watsi da ƙyale-ƙyalen duniyar nan da zaku rabu da Safina." Ce, "Amma dai babban Shahid, idan an tashi zaka zo ka ɗauke ni ko?" Idris ya ce, "Shikenan, idan na samu dama zan zo na ɗauke ki, idan kuma ban dawo ba sai dai ki shiga motar haya, amma ya kamata daga gobe ki fara zuwa da motar ki, domin bani da lokacin da zan dinga zuwa ɗaukar ki, gashi kuma ke ba kya son shiga motar haya, kinga dole ki dinga zuwa da motar." Malam Sani ya ce, "Babu damuwa, zaki iya zuwa da motar ki, tunda dai mutane da isasshen wajen ajiye mota, ɗalibai da dama suna zuwa da motocin su." Sai ta kai duban ta ga motocin da suke ajiye harabar makarantar, tun daga kan motoci har izuwa na malamin makarantar, babu wacce ta kai tsadar motar tata motar da tayi tunani a cikin ranta, sai ta ga rashin dacewar zuwan ta makarantar da motar. Ta girgiza kai tare da duba tace, "Babu damuwa, zan dinga hawa motar hawa." Shi kuwa Idris kawai sai ya ce, "Tunda kina ganin hakan ya miki, shikenan." Lallaɓa Safina yake sosai, yana matuƙar tausayin tare da ƙarfafa mata gwiwa akan kan sauyin rayuwar ta samu. Akan haka suka ci sallama, ya shiga motar sa ya nufi Sheikh Isa, ya kai shi ajin da ya dace ita, ya gabatar da ita sauran ɗaliban ajin matsayin ta na sabuwar ɗaliba. Suka yi masa kyakkyawan maraba ga malamin Samina da kansa ya kawo ta. Tun daga wannan rana Safina ta zama cikakkiyar ɗaliba, kullum tana ƙoƙarin zuwa makaranta akan lokaci kuma bata fashi. Alhamdulillah, lallai ta samu gagarumar nasara a shigar, domin hularta da jama'a tana ɗibar mata kewa tare da gaskiya. Gashi tana jin daɗin karatun domin ta maida hankali, so take tayi karatun da ya wuce ta baya ta rama shi a yanzu. Yawan wa'azi da tunatarwa da malaman suke musu ya sanya kaso na mafi yawa ya fara saukowa. Tun bata daɗe da shiga makarantar ba ta fara gano illolin rashin ilimin islamiyya. Ashe dai rashin ilimin addini ba ƙaramin tawaya bace ga rayuwar ɗan adam, sai yanzu ta Gano irin ɗimbin wautar da tayi na watsar da karatun addini, da ace ta tsaya tayi karatu a baya kamar yadda sauran 'yan uwan suka yi, wataƙila da abubuwa da dama ba su same ta ba. Ita bata da karatun boko, shima tana yin shi ne ba don sai don ta ƙara darasi da ƙima a matsayin ta na haɗaɗɗiyar budurwa a wancan lokacin, kuma tana ganin ilimin boko ilimi ne na neman kuɗin da zai dinga samarwa rayuwar Kwastin. Akwai kyawawan dangantaka tsakaninta da Sheikh Sami. Lokacin da ta dama takan je neman fatawa wajen sa, haka kuma yana binta addu'o'i, tsari da na korar damuwa da ƙuncin zuciya. Gashi dai Sheikh bashi da yawan fara'a da sakin fuska, amma ɗalibai da yawa suna yi masa isasshen amai daga zuwarsa har ma da makan aure. Idan aka tashi daga makaranta har rubuta zuwa sashen shi ake, har haushi yake bawa Safina, don tunda ta lura da takunsa take kama kanta tare da tsara mutuncin, babu ruwanta da shishshige irin na sauran ɗalibai. Dama daga cikin ɗaliban na son abota da ita, amma bata damu ba, kowa da tsarinsa da su, sai dai gaisuwar mutunci. Ganin ta yanzu lokacin kwashe-kwashen ƙawaye ya wuce, ƙawayen da ke yi a baya sun ishe tunda ta dawo daga rakiyar su. Saboda ba su da amfani ta koma sai tsiya da suka karo, don haka yanzu ta rabu da kowa, bata da amini da suka wuce 'yan uwanta, akan kuma shine abotan, don haka bata da buƙatar ƙawa. Ta riƙe aiki da gaskiya, bata wasa da sakaci da shin kamar yadda ta ɗaura wa alƙawarin da ta fashe ko zuwa makaranta musamman da ta daɗe suna ƙoƙarin girma. Yadda ta watsar da aikin, haka nan bata sakaci da karatu da gama kan makaranta tsafta. Yanayin ɗalibanta, akwai ɗalibar da suka sauka Ƙur'ani yanzu kuma suka haddarsa tare da sauran manyan littattafai. Akwai kuma rukuni na biyu da suka shirin sauka, sai su Safina aji tsakiya, sai kuma sassu biyu a baya. Wasu karatu matuƙa a makaranta, ga dukkan wanda ya ba da himma tabbas zai amfani matuƙa, domin suna da ingantattun malamai masana ilimi. Ta lura ranar Asabar da Lahadi ɗaliban sun fi karya ta hanyar zuwa tsadaddun motoci da sanya sutura na kece raini, don haka akasarin su ma'aikata ne da matan manyan mutane. Yaji ba a yau ba duk waɗannan ƙaryace-ƙaryacen basa gaban Safina yanzu, ita kaɗai kawai karatun da ya kawo ta shi ta sa a gaba. Ga duk wannan rawar kan da ƙaryace-ƙaryacen ta mantar da su, sai dai ta kalle su kurum don ta san komai lokaci ne. Lokacin da tayi tashin babu irin tsadaddun suturar da bata sanya, don har yanzu ma alhamdulillah babu abin da ta nema ta rasa, sai dai ilimin mijin kawai Ubangiji ya ni'imanta ta ta hanyoyi da dama. Ita kanta bata san yawan suturar ba, gashi dai kullum rayuwar ta ke, amma ta mallaki sutura kece raini bila adadin, ga sarƙoƙin gwalagwalai, takalmi, jakunkuna, sarƙoƙin ƙwalli tsada. Ta mallaki motar hawa mai tsadar gaske, ga gidanta ƙato da ta mallaka mai ta zuba 'yan haya a cikin unguwar da Darmanawa yake bayan asibitin Malam Aminu Kano, hanyar gidanta hanya kuma ta sauka Kano. Dukkan shekaru sai taje umara, banda maƙudan kuɗin da ta tara a asibitocin banki, don haka kullum cikin godiya ga Allah take, tana cigaba da neman gafarar sa. Haƙiƙa ta cigaba da rayuwa ba tare da damu kowa ba. A lokacin da ta kai akan tashi daga makaranta, abokan karatunta suna son su rage mata hanya, amma takan sha'awar shiga motar haya, kuma tana taɓa zuwa ban motar ba. Cikin watan August, ranar wata Laraba da aka tashi daga makaranta, misalin ƙarfe 6 na yamma, da yake a cikin yanayin yau ga ruwa ana ta shan hadari ya taso sosai, amma ta shirin zubar da ruwa. Mai ta ɗiba tsaye ta baki titi ba tare da ta samu mota ba, da yake an fama da manyan ga motoci har sosai, kowacce mota ta zo a cike da fasinja, har ta gaji da tsayawa a bakin titi ta ga magariba gabato kuma ba kowa a lokacin. Iya zuwa tun farko ta bar ɗalibai duk sun warware ba tare da shiga motar kowa ba, da yake ta zarce haka garin zai ba. Tana nan tsaye tana fatin ta samu abin hawa zai kai ta gida, sai ga Sheikh Amin ya fito daga makaranta zai wuce gida, ya goya ta inda ta ke, ya dawo baya ya sauke a gilashin motar. Tana ganin sa ya ɗan janye, domin gaba ɗaya ɗaliban sun gama watsewa sai ita kaɗai. Ta rusuna cikin girmamawa ta gaishe shi, fara'a ya bayyana a fuskar. Kike yi a tsaye har yanzu baki tafi gida ba, alhalin an daɗe da tashi daga makaranta? Ba kya gudun kar mai gida ya faɗa ko ya tuhume ki in kika tsaya? Ɗan yi murmushi kaɗan tace, "Wallahi mota nake jira tun ɗazu ban samu ba, kowacce a cike take, taho motocin haya sun fara ƙaramci saboda tasowar hadari." Ayya, ai ya kamata ki buga waya a gida a turo wani ya ɗauke ki, domin ba lallai ba ne ki samu mota ba. Kin san 'yan kwanakin nan ana wayar Fetur, gashi hadari ya haɗo kuma magariba ta kawo kai, kowane lokaci ruwa zai kowa, wataƙila ma kina baro yara a gida, gara ki isa da wuri. Tayi jin daɗin abin da ya faɗa shak tunda kallon matar aure ce iyali yake mata, Allah sarki, bai san damuwa gare ta ba. Ta ayyana haka, amma a zahiri tace da shi, "Wallahi ni ba garin hadarin yasa duk hankali na tashi, na matsu na ga na samu mota." Shaktan ya ce, "Yanzu idan kin fara ganin illar rashin zuwan ki da motar ki, ko a gabana mijin 'yar uwarki ya baki shawarar ki dinga zuwa da motar ki, amma kika ƙi, alhalin ɗaliban 'yan uwanki da dama suna zuwa da motocin su, ai ni'ima ce ta hanyar amfani da motar ki ne zai ki gode wa Allah da ya azurta ki da ita." Tayi mamaki tace yadda ya tsaya yana yi mata dogon sharrin da sunkuyar da kai cikin jin nauyi tace, "Malam, ko zaka ajiye ni a babbar hanya inda zan samu abin hawa, tunda na ga nan ba su samu zuwa ba, ka kaɗa taimaka min." Ya girgiza kai, "Kash malam, sai dai kiyi haƙuri, ni bana ɗaukan mace a motata sai dai muharrama na." Ran Safina yayi matuƙar ɓaci, amma sai ta hanya tace, "Babu damuwa malam, a sauka lafiya, Allah ya kiyaye hanya." Take uwa ja motar sa yayi gaba ya barta, sai da har yayi nisa yana jimamin yanayin da ya barta, shi bai ji daɗin yadda ya barta ita kaɗai ba ko to sai dai ba ɗabi'arsa zai ɗauki matar a motarsa, don haka yake kiyaye ɗabi'o'insa. Taimakon da ya kamata ya mata shine ya kira Idris a waya ya shaida masa halin da ya baro Safina. A cikin ya kira Idris sai ya ce baya kusa, amma zai yi wa Rahama waya taje ta ɗauko ta. Ba a daɗe ba ga Rahama ta iso ƙofar makaranta, a lokacin har an fara yayyafi, tun samu wata rufa ta kafe. Tana ganin Rahama taji wani irin daɗi ya cika, sai da ta buɗe motar ta shiga, ta dubi Rahama tace, "Ke kuwa ya akayi kika san ina nan?" Abin ya bata mamaki. Rahama tace, "Malam Saminu ne yayi wa baban Sa'id waya ya shaida masa kina nan baki samu abin hawa ba, shine ya siya min waya." Ta rufe ƙofar motar tare da taɓe baki tace, "To ina ruwan shi da halin da nake ciki tunda shi ya ƙi ya taimake ni? Ai ban san ɗan rainin hankali ba ne sai yau da ya ƙi ya rage min hanya." Tace, "Ina laifi tunda har yayi waya don a zo a ɗauke ni? Da baki zo ba ma yanzu zan zuga waya Umar ko Usman wanda yake kusa ya zo ya ɗauke ni, don baki san wulaƙancin da yayi ba, har ƙasƙantar da kai na yi na roƙe shi ya rage min hanya, amma ya watsa min ƙasa a ido ya tafi ya bar ni." Rahama tayi dariya kaɗan ta aika Malam Saminu ke ce, "Ai baki san halinsa ba, ai shi mace a cikin motarsa in dai ba muharramarsa bace, kin san tun yana saurayi yake da wannan ɗabi'o'in ra'ayin nasa." Safina tace, "Ai sam ban san shi ba, yanzu da na shiga makarantar shi kin san shi mana, lokacin da suka sama suna zuwa wajena tare da babban Sa'id, aminin shi ne sosai." Safina ta tunani ta da tuno kuma sai tace, "Tun da ranar da na fara ganin shi nake yi masa kallon sani, amma na manta da shi." Cikin mamaki Rahama tace, "Yaya kika manta Malam alhalin kin san shi farin sani? Shin fa abokin baban Shak wanda suke kiran shi ya Shak lokacin da suke samari, shin kuma wanda kike yi wa dariya ke da Nafisa kuka ce masa ya Ustaz, har kuke cewa yaya cewa yana tafe kamar Zazzau yana karatu, yanzu kin manta shi?" Safina ta dafa ƙirji a tace, "Na shiga uku, yanzu wannan mutumin da muke yi wa dariya shine ya zama Sheikh Malam haka? Ke kaicona Safina." Rahama ta girgiza kai, "Ƙwarai kuwa shine, a lokacin da suke zuwa da baban Shak ma karatu yake babbar jami'ar Kuwait Saudiya, a can yayi digiri sa na farko, sannan ya ziyarci jami'ar Madina inda yayi digirin sa na biyu, haka kuma ya halarci kwasa-kwasai da dama a manyan jami'o'in musulmi na duniya, ƙasashen da dama da suka haddata haɗaɗɗun daulolin Larabawa da kuma Malaysia. Yanzu haka lecturer ne a tsangayar nazarin harkokin addinin musulunci a jami'ar Bayero, kuma yana limancin masallacin Juma'a. Haka kuma shine sakataren gwamnatin awa na ƙungiyar Azadu Idun Jihar Kano, sannan kuma mamba ne a hukumar Zakkar dubawa ta jihar Kano. Mutum ne mai ilimi sosai. Lallai ɗan adam ba abin rainawa ba ne, yanzu ba muka raina mutum gashi bai wuce ba yanzu ya zama haka. Haƙiƙa babu abubuwan da suka kai ilimi da tsoron Allah saurin ɗaukar darasi ɗan adam. Allah ka kare mu daga tsoron sa, amin."
Kamar yadda ta saba, washegari tana dawowa daga aiki wanka kawai tayi ta shirya tafiya makaranta ba tare da ta tsara hutawa ba, ta barin komai ya shiga mata gaba, kasancewar ta bawa karatu muhimmanci. Sigar dress take wato ta shanya dawowar riga ta hijabi, sai niƙab da take rufe fuskarta da shi, domin san ba wani gayu ta ƙyalƙyale gabanta ba. Amma duk da haka kaga Safina, kaga kyakkyawan mace, kyakkyawa wacce duk shigar da tayi sai ta haska ta. Wayewar matsalar ajin su, kyawunta da ƙawayenta suke ce suna shiga mata, amma ita kuma take share su, takan yin kafe-kafe da ƙawa gudun kar har akwai 'yar gidan yaji da Hausawa cewa idan maciji ya sare ka, ko baƙin tsumu ka gani sai ka gudu. Yau dai motar ta tafi saboda wajen abunda ya faru jiya. Tana fita inda tana domin ajin mota, ta rufe mota, ta rufe ajin malam tana inda ya tsaya a ƙofar ofishin, ya girgiza kai yana murmushin mamaki, wato ta ji tsoron ita jiya kenan. Don rashin dabara ta tsokace tana da mota amma kullum tana kokawar hawa motar haya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.